Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin An Yi Walƙiya, yanzu ko za mu ci gaba. Hajiya Zainab ita ta fara isa fada bayan Yarima. A can ta iske Fatima a gaban mai martaba, tana famar da kuka, hawaye tamkar an buɗe famfo. Kallo ɗaya ta mata ta kau da kanta saboda tsananin tausayin yarinyar da ya lulluɓe ta. Take ta ji idanuwanta sun ciko da hawaye, ta nemi gefen Fatima da ke zaune, ta zauna da ƙyar ta buɗe baki, ta ce, "Ya isa haka Fatima. Ki yi shiru, insha Allah komai zai zo ƙarshe, domin wannan cin zalin yayi yawa. Na tabbatar mai martaba adalin sarki ne, zai duba lamarinki, kin ji, kuma zai yi miki adalci. Ki share hawayenki." Ta kamo hannun Fatima zuwa jikinta, ta shiga goge mata hawayen da ke zubawa a fuskarta. A haka Sajiya Babba suka shigo, kowa ya hallara cikin fada. Wannan karan sarki ransa a matuƙar ɓace yake. A fusace yake sosai, sai kaiwa da komowa yake yi, sai da kowa ya gama zuwa sannan ya juyo da kakkausan murya ya soma magana. "Kun bani mamaki, kun zubarwa da kanku da kanku mutunci, sannan kun ɗauki wuƙa kun daɓa wa kanku da kanku a ciki. Yadda kuka taru waje ɗaya kuna hayaniya, kuke ƙoƙarin fallasa asirin cikinku, na tabbatar cikin gidan nan ba zallar 'yan uwa ba ne, ciki har da waje. Yau ko da 'yan uwa ne, bai kamata a ce kun taru kuna neman zubarwa da wannan masarautar mutuncin da yake tattare da ita ba." Gyara zama Ummu ta ce cike da ladabi, "Allah ya huci zuciyar mai martaba, ba a kyauta ba, sharrin shaiɗan ne, babu wani shaiɗan a wannan lamarin. Sai sharrin zuciyoyinku waɗanda ga baki ɗaya babu abin da kuka sa a rai sai son kai da tsananin son zuciya." Ya juyo inda Hajiya Babba ke zaune, kanta a ƙasa tana famar hura hanci, ya ce, "Hajiya Safiya, kin bani mamaki, ban taɓa tunanin ko kowa zai yi rashin hankalin nan ke za ki biye a yi da ke ba." Da sauri ta ɗago, "Ranka ya dakata min Hajiya, babu abin da za ki ce min a wajen nan, domin ba da zan yi da ku ba. Tunda kun ci amanata, kun ci amanar marainiya Allah, kun nemi aika ta lahira, to na yanke shawarar ɗauke ta daga gidan nan gabaki ɗaya kafin ku kashe ta." Jin haka ya sa Hajiya Zainab saurin faɗin, "Allah ya huci zuciyar karen kai daɗe. Idan aka bari har aka fita da yarinyar nan zuwa wani waje na daban domin riƙonta, mun yi asarar ladan da muke samu ta sanadiyyarta. Ba zan taɓa ba da goyon baya a fita da yarinyar nan daga cikin gidan nan ba ran kai daɗe." Harara kawai Hajiya Babba ke jifan Ummu da shi jin furucin da ta yi. "Yanzu ke Zainabu, na san kina da hankali kuma kin girmi Rahina. Ke san ya kamata. Ina so ki faɗa min yau abin da ya faru a cikin gidan nan a gaban kowa, don ba na son daga baya in ji wani gutsuri-tsoma ya sake tasowa." Murmushin jin daɗi Hajiya Zainab ta yi, sannan ta gyara murya. Ƙasa-ƙasa ta kwashe kaf abin da ya faru wanda ta gani a idanuwanta ta faɗa wa mai martaba, sannan ta ƙare maganar da dama da na ga haka shine na yanke hukuncin ‘yanta yarinyar ta dawo hannuna da zama, tunda ni dama Allah bai bani haihuwar ɗiya mace ba. Sai in riƙe ta har zuwa lokacin da za a yi aurenta da shi Kabirin, shine nake so a ‘yanta ta yanzu nan. Ran mai martaba ba ƙaramin ɓaci ya yi ba, a fusace ya karɓe zancen da ai yarinyar ‘yantacciya ce domin ‘ya ce kamar kowa. Tunda ba a gani mai yaƙi aka samo ta ba, ba kuma a kasuwa aka siyo ta ba, balle a kira ta da baiwa. Sannan magana da kika ce kin ‘yanta ta, ai ke kin isa ki ‘yanta koma wace ce a cikin gidan nan. Inda ke namiji ce, idan na mutu ba ni da ɗa namiji, na tabbata ke ce za ki gaji mulki na. Domin bayan yayana da Allah ya saukarwa ƙaddarar rashin lafiya, sai ni sai ki, sannan ita Rahina, saboda haka ni da kaina na ‘yanta Fatima na kuma danƙa miki amanarta a hannunki halak malak. Har abada na baki Fatima kuma ɗiyarki ce, babu wanda ya isa ya ce komai a kai. Juya Hajiya Zainab ta kalli Fatima, ta buɗe hannuwanta ta faɗa jikinta ta rungume Fatima ta fashe da kuka mai ban tausayi. Mai martaba ya dubi Fatima wadda ke faman kuka ya ce, "Fatima, daga yau na mallaka miki ƙanwata jinina ta zama mahaifiyarki. Ni ko dama a matsayin ubanki nake, kuma har abada a haka muke har ƙarshen rayuwarmu, babu abin da zai canja haka. Idan Allah ya nufa mun ga iyayenki shikenan, idan ma ba mu gansu ba, kina nan a matsayin 'yar amanarki, kin ji ko? Share hawayenki, ina jin ƙaunarki cikin jinin jikina kamar yadda nake jin ƙaunar Kausar da Ummul Khairi.
Tsit fadar ta yi, ba ka jin sautin komai sai ƙarar AC da fankar sama da ke aiki duk a lokaci guda. Murmushi kawai Ummu take yi tana jinjina kai ta ce, "Na gode ranka ya daɗe, Allah ya bani ikon riƙon amanar da ka bani." "Amin," Yarima ya amsa, sannan mai martaba ya shiga yi musu nasihohi masu ratsa zukata akan mahimmancin amana da kuma riƙon maraya, wanda sai da jikin kowa da ke falon ya sanyi banda Hajiya Babba da kuma Rahinatu. Ummu ce ta riƙo hannun Fatima ta fito tare da ita daga fadar. Wajen 10 na dare taron ya tashi. Wannan makircin shiryayye ne, yanzu na gano inda suka dosa, amma in Allah ya yarda ba za su yi nasara ba. Idan Zainab ta yi nasara a wannan karan to tabbas za mu haɗu da ita a wasa na gaba. Cewar Hajiya Babba da ke faman sintiri cikin ɗakin zuciyarta tamkar ta fashe don takaici. Kuka kawai Dija ma take yi, ta kifa kanta jikin mahaifiyarta, wanda nan da nan jikinta ya yi zafi rau, zazzaɓin dole ya lulluɓe ta. Hannu Hajiya Rahina ta sa jikin Dijama ta ji yadda ya ɗau zafi tamkar wuta. Ga kukan da Dijama ke yi wanda hakan ne ya haifar mata da zazzaɓi tsabar kuka muryarta hatta da shi. Tunda ta ji hukuncin da mai martaba ya yanke, ta yi jifan bori a tsakar ɗakin. Hajiya Babba tamkar mai aljanu haka ta dinga tijara, abin dai bai yi wa kowa daɗi ba. Bayan sun shiga sashen Hajiya Zainab, ta umarci Fatima da ta je ta ɗauko kayan sakawa da waɗanda ta ce tana da su. Babu musu Fatima ta je ta ɗauko kayanta, duk inda ta gifta sai dai kaga ana binta da kallo tamkar wata sabuwar halitta. Ita kanta sai take jin kanta wani iri, haka ta cicciɓo akwatin ta yo gidansu da shi. Ciki kuwa har da jakan ledar da Fauziya ta bata ta dawo. Wani ɗaki mai ɗauke da madubi da gado madaidaici da bayi a ciki. Hajiya Zainab ta ce wa Fatima shine mallakinta. Don daɗi Fatima bata san lokacin da ta runguma Hajiya Zainab tana kukan farin ciki ba. Allah ya bani ikon faranta miki rai kamar yadda kika faranta min. Allah ya bani ikon yi miki biyayya tamkar uwar da ta tsugunna ta haife ni ta kawo ni duniya. Na gode sosai, Allah Ubangiji ya saka miki da mafificin alkhairi uwata. Ita kanta Hajiya Zainab a daidai wannan lokacin kukan daɗi take yi wanda bata san lokacin da ƙwallon farin ciki ta fara taruwa a idanuwanta ba. Take ƙaunar yarinyar ta ƙara shiga zuciyarta. Ta shiga bubbuga bayanta tana shafawa a hankali, sun fi minti 3 a haka kafin Hajiya Zainab ta zaunar da ita a gefen bakin gadon tana murmushi ta ce, "Ke baki san nauyi gare ki ba, ai sai ki kayar da mahaifiyar taki." Murmushi Fatima ta yi, "Kai Ummu, ina na ga nauyin da zan iya kayar da ki." Dariya sosai Hajiya Zainab ke yi lokacin ta ji an ƙwanƙwasa ƙofa, ta tsagaita ta waigo ta kalli agogo, 11 daidai na dare, ta ce, "Bintu, tashi ki je ki ga wake buga mana ƙofa da daddaren nan." "To Ummu." Ta yunƙura za ta miƙe, Ummu ta dakatar da ita da cewa, "Ki shiga ki yi wanka, dare yayi, ki tsaftace jikinki. Ki cire waɗannan muguwar rigar, idan kin fito ki duba waccan duruwar, akwai sababbin kayan bacci na yara mata, ki ɗauka ki saka, kin ji? Bari in je in buɗe in ga wane ne." Ta fice daidai ana ƙwanƙwasa ƙofar tana faɗin, "Wane ne wannan zai karya mun ƙofa?" Ta ƙarasa ta saka ki ta buɗe, tozali ta da Yarima tsaye yana yatsa na fuska, ta watsa mishi wani kallo. "Me kuma ya kawo ka gidan nan da tsohon daren nan? Me ka zo yi min?" Ratsa hawaye ta gefen ta ya wuce, sai da ya shiga falon yake faɗin, "Wallahi yunwa nake ji Ummu. Tun safe ban ci komai ba. Sai ka ce wani jariri, duk bayi da kuyangin da suke cikin gidan nan ba su isa ka sa su aiki ba, sai ka zo nan ka uzura min da tsohon daren nan." Sassaƙe ya sayi shiga yana dariya ƙasa ƙasa. "Kayi Ummu, to nan ɗin ma ba ga Fatima ba? Au, yar aikin ka ce ita Fatima? Ko ka aure ta ne da zaka zo ka ɗora mata lalurar ka tun yanzu?" "Ummu, wai yau kaɗai kin canza mun saboda kin samu ɗiya, kin yaye yaron ki kenan? Haba Ummu mana, ni ne fa Kabiru autan Ummu." "Kai dai ka sani, ka ji da gulmarka, ɗiyata dai wanka take yi sai ta fito." Wuce shi ta yi ta shige, jim kaɗan ta fito da shirin bacci, ta zo falon ta zauna, ta ɗauki remote ta canja channel. Sannan ta ƙwala wa Fatima kira, "Bintu!" Jin sunan da Ummu ta kira ta da shi ya sa ya saurin kallonta. Iya saninsa shi kaɗai yake kiranta da wannan suna. Amma da yake ya san wasu halayyar nasa irin na Ummun ne, sai bai yi mamaki ba. Fitowa ta yi sanye da wando da riga na kayan bacci milk color masu taushi da shegin kyau, fuskarta ta yi fayau tamkar ba ta ba. Duk da bata shafa a fuskarta komai ba, ta yi kyau sosai. Sarai hancinta ya sanar mata da ƙamshin turarensa, amma sai ta kauda kanta waje ɗaya, ta yi kamar bata gan shi ba. Ta ce, "Ummu, gani."
Wannan fitinannen ne mai kama da ɗan yaye ya zo zai fitine ni, wai yunwa yake ji. Da Allah ki sama mashi ko Indomie ne. Akwai miya a fridge wadda na yi shekaran jiya. Na san bata yi komai ba. Bari in je in dafa masa farar taliya sai a haɗa mashi da wannan ɗin. Miƙewa Ummu ta yi tana zabga hamma. Ta ce, to bari in shiga daga ciki. Idan kin gama sai ki bashi ya ƙara gaba. Sannan kai kuma kakka zauna min a gida, ka ji na gaya maka. Okay kawai ya ce, daga nan bai ƙara magana ba, sannan ita kuma ta wuce kicin. Kin kula shi ta yi haka ta ci gaba da yin girke-girkenta har abin ya ishe shi. Gajiya ya ya sauke ajiyar zuciya ce, malama, sarautar taki ta motsa kenan. Yau ba a jin kula ni ne komai. Hararsa ta yi ta gefen ido ba tare da ta ci komai ba. Ya ko kai hannu ya riƙe hannunta, ta ƙwace hannunta ce cike da tsiwa. Ka je ka riƙe hannun matarka cikin mutane, ni ka lallaɓo ka zo za ka dinga riƙe ni ka yi min wayo, ƙila ma ka gama tattaɓa ni ba aure na za ka yi ba. Da sauri ya sa hannu ya toshe mata baki. Ya ce, kan in sake jin irin wannan kalmar ta fito daga bakinki, idan kika sake faɗa wannan kalmar sai na datse miki harshenki. Ta sa hannu ta cire hannunsa daga bakinta ta turo baki. Ni ka zo ka hana mutum bacci sai sa aikin tsiya, kuma sannan kana ikirarin wai za ka datse min harshe, ai ba ƙarya ne. Yadda dariya yi haɗe da kyara tsayuwarsa. Kuma dole ki yi min ba, kuma ki bani abincin, in ba haka ba in je waje wata ta dafa min kuma ta bani yanda nake so. Ɗago kai ta yi tana kallon fuskarsa tana sauraron abin da ya ce, wanda nan da nan ranta ya gama ɓaci, wani irin kishi ya turnike ta. Da ƙyar ta janye idanuwanta daga fuskarsa wanda yake jifanta da murmushin mugunta. Ta kaɗa kai kawai ta kashe gas ɗin, ta tsiyaye ruwan taliyar tas, sannan ta zuba wata haɗaɗɗiyar kula ta haɗa masa a cikin ƙaramin basket. Kamar wani wawa haka yake kallon ƙofar ɗakin. Ya daɗe a tsaye sannan ya ɗauki basket ɗinsa ya fice ya rufo mata ƙofar. Kwance take saman gado tana juyi, wasu hawaye masu ɗumi suna zubo mata. Baƙin ciki ne ya tunnuƙe ta idan ta rumtsa idanunta ta tuna cewar wai Yarima ya gaya mata yana da wata a waje wadda za ta yi masa abin da ita ta kasa, sai ta ji ranta ya ƙara ɓaci. A haka ta waye gari ranta a matuƙar ɓaci. Washe gari da safe bayan ta gama ayyukanta ta haɗa musu breakfast ita da Ummu da Sadiq. Ta yi masa wanka, Ummu ta yi wanka ta ce wa Fatima idan ta yi nata wankan ta same ta cikin gidan, kasantuwar yadda za su yi don gobe ɗaurin aure ne kawai za a gabata. Bayan tafiyar Ummu, Fatima ta faɗa bayi ta yi wanka mai rai da lafiya, ta fito ta zo wajen kayanta ta ciro wasu riga da siket na atamfa jajaye da adon yalo a jiki ta ajiye a gefen gado. Ta wawwaiga babu kayan kwalliya a ɗakin, ta shiga ɗakin Ummu ta ci karo da body spray ta fesa, sannan ta ɗauko powder da lipstick ta fito ta shiga ɗakinta ta shirya tsaf. Ta yi kyau sosai tamkar wata 'yar bebi. Har ta ɗaura ɗan kwalinta ta warware, ta yi fakin gashin kanta da ɗan kwalin kanta ta naɗe, ta shafa fauda, ta sa man baki, ta zirza kwalli a saman lipstick ɗin da saka. Take bakinta ya fito ya koma launin kalar pink wanda dama kalar su kenan. Gyalenta ja medium size ta ɗauka ta yi rolling da shi wanda ya tsaya iya kafaɗarta, ta zura flat shoe ɗinta jajaye ta fito ta yi mugun kyau da ita tamkar ba ita ba. Ta kukkulla ko'ina sannan ta miƙi hanyar shiga cikin gidan sarauta. Tunda ta doso haraba cikin gidan kowa yake kallonta. Ma'aikatan gidan wasu sun gane ta, wasu san ba su gane ta ba, haka take ta ketawa ta cikin jama'a tana tafa tana girgiza mukullin da ke hannunta, fuskar ta ɗan ɗaure, haka ta shiga babban falon cikin gidan inda duk matan gidan ke zaune suna breakfast. Ciki kuwa har da 'yan matan amarya da amaryar ita kanta, ƙamshin turaren da sallamar ta ya sa kowa ya juyo ya zuba mata idanu don ganin wace ce. Dija ma da ke gide ta ɗago kanta suka haɗa ido da Fatima, take ta kau da kanta gefe, ganin haka ya sa Fatima ƙarasawa wajensu ta zauna gefen ƙawar amarya ta ce cikin izza, sannunku da hutawa, kun tashi lafiya? Lafiya ƙalau, Sunita da Farida suka haɗa baki gurin amsa mata, banda Kausar da Tima Dola, wanda suke jifanta da kallon tsana. Ko a jikin Fatima hakan bai dame ta ba, ta gyara zamanta tana ci gaba da wasa da mukullin da ke hannunta, ta waiga suka yi arba da Rahane. Take ta yi murmushin mugunta ta ce, Rahane taki ta same ki a zuciyarta, sana a fili ta ce, ke kawo mu abin karyawa. Rahane kallon inda Dija ma ke gida ta yi, wadda idanuwanta suka lumshe tamkar mai bacci. Shiru Rahane bata ce komai ba. Fatima ta ƙara magana a karo na biyu. Ke na ce ki kawo min abin karyawa ko? Sauri nake, ina da uzurin da zan yi. Jiki babu ƙwari Rahane ta miƙe sumi sumi ta shiga kicin ɗin.
Jim kaɗan sai gata da plate da cokali da cup a hannunta. Ta zo inda flask ɗin suke, ta sa mata soyayyen dankalin Turawa, sai soyayyen kwai da ketchup a gefe, ta dire mata a gabanta. Sannan ta haɗa mata da tea mai kaurin gaske, rabin kofi shi ma ta miƙa mata. Babu kunya Fatima ta amsa, ta fara ci a hankali a hankali tana kurɓar ruwan tea ɗin, wanda ta yi hakan ne don kawai ta muzanta Rahane, amma ba don tana jin yunwa ba. Ajewa ta yi a gefenta, ta kalli waɗanda ke wajen, kowa ita yake kallo, sannan ta biki tsaye tana duban Rahane. Duk abin duniya ya ishe ta, ta ce, "Ki kwashe kayan, ya ishe ni haka, idan kuma za ki ci ne to bismillah. Bari ga Ummu." Aikin banza, kare da gudun layya. Wai samun ‘yancin bawa ya sa kwana ɗaya kacal yake neman yi wa mutane iskanci bayan ba gidan ubansa ba ne. Kausar ce ta faɗi hakan cike da masifa da takaicin abin da Fatima ta shaƙa musu. Buɗe idanu Dija ma ta yi ta ce, "Bai dace a ce idan dabba yana yin abu ki ringa kula sa ba, little sis. Domin akwai bambanci tsakanin cikakken mutum da dabba. Sannan akwai bambanci tsakanin bawa da mai ‘yanci, sannan akwai bambanci tsakanin ɗan asali da shege. Kin ga bai dace ki tsaya kina maida wa shegiya 'yar kwararo martani ba." Har Fatima ta juya bata ce komai ba, ta juyo ta dawo ta ɗan durƙusa daidai kusa da Dijama da Kausar waɗanda ke zaune waje ɗaya. Ta ce cikar zama mutum ne ya sa ya aikata dabbacin da ya jefa shi a cikin dana sani. Wanda awanni kaɗan da faruwar hakan ya sa wannan cikakken mutum ɗin ya sa shi ramewa saboda babban tashin hankalin da ya samu kanshi a ciki. Sannan kuma shi wanda ake kira dabban shi ne ake jin shakkar yin kishi da shi, domin a wajen mijinsa cikakken mutum ne kamar kowa. Ina mai shawartar ki da ya kamata ki zauna ki yi nazarin abin da wannan dabban yake yi ake ƙaunarsa fiye da cikakken mutum yantacce kuma ɗan asali. Idan har kin iya dabbancin, to tabbas za ki samu soyuwa a zuciyar mijinki, mutum ɗaya tamkar da dubu. Amma kai sai gashi kin faɗi 'yar kwararen da kike kira 'yar kwararo ta yi nasarar da har yau baki kamo farcen ƙafarta ba. Tana gama faɗin hakan ta miƙe tsaye tana fara'a wadda haƙoranta sai da suka bayyana saboda tsabar jin daɗin yadda ta gasa wa Dija ma magana. Cikin azama Kausar ta miƙe ta ɗaga hannu za ta wanke wa Fatima fuska da mari. Da sauri Fatima ta riƙe hannun Kausar ta ce, "Kul kul da taɓa kyakkyawar fuskar sarauniyar masarautar Barayar Zaki. Wannan fuskar ta fi ƙarfin mari a wajenki domin fuskar matar yayanki ce. Dole ki martaba ni." Ta faɗi hakan tana yarfar da hannun Kausar gefe. Rike gugu Kausar ta yi tana sauke numfashi cike da takaici, yau kaɗai yarinyar nan ta canza salo, tabɗijan za ta kuci ubanta. Domin wallahi tallahi sai ta raina kanta. Tsabar takaici ya hana Dija ma motsin kirki, sai jinjina kai kawai take yi, maganganun Fatima suna yi mata ansa kuwa a tsakiyar kanta. Bayan Yarima ya yi wanka, ya shirya ya shigo cikin gidan domin gaida iyayensa. Babu kunya ya wuce sashen Hajiya Babba da sallamarsa, tana zaune suna tattaunawa da mutane da ke ɗakinta. Ya shigo da sallamarsa, a ciki suka amsa masa, ko da ya gaishe da Rahina da ƙyar ta amsa, ita ko Hajiya Babba ko kallonsa ma bata yi ba. Ya miƙe zai fita, ya juyo muryar Hajiya Rahina tana faɗin, "Ya kamata ka sa kawo Dija ma magani domin ba ta da isasshiyar lafiya." Da sauri ya juyo ya durƙusa a gabanta yana faɗin, "Me ya same ta haka?" "Ina ga gajiya ce ta sa mata zazzaɓi. Ciwon kai ne ya addaba mata." "Ok, bari in duba ta sai in kira waya a kawo mata magani." Harara ta bi shi da shi ba tare da ta ce komai ba, ta saki kwafa kawai shi kuma ya fice. Suna zaune a falo ya fito yana tafe yana takama har ya ƙaraso inda suke zaune. Har zai wuce ya tuna da cewa Dija ma bata da lafiya kamar yadda mahaifiyarta ta faɗa. Ya dawo ta wajensu ya nemi gefe ya tsaya, dukansu suka shiga gaishe shi ɗaya bayan ɗaya. Tana ji ta ki buɗe idanunta. Kallonta yake yi kawai yadda idanuwanta ke rufe, sannan fuskar ta ta ɗan faɗa jiya zuwa yau kaɗai, wannan kaɗai ya sa shi ya fahimci cewa eh, lallai tabbas ba ta da lafiya. Ganin ta ki buɗe idanunsa ya sa ya ɗan saki tsaki kaɗan ya ce, "Dija, ya jikin naki?" Sai da ya yi magana sannan ta buɗe jajayen idanuwanta ta sauke a kansa. Tana yatsuna fuska da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Na ji sauƙi. Allah ya ƙara lafiya, amin," ta faɗa a taƙaice. Har ya juya zai tafi ya juyo ya dube ta kaɗan ya ce, "Za a kawo miki magani an jima kaɗan. Ki tabbatar da kin sha, kin ji ko?" Yana faɗin haka ya wuce wasa bai jira amsar ta ba. Sashin mahaifiyarsa ya nufa, a can ne ya tarar da Gwaggwanninsa da Ummu da Fatima da ke gefenta, tana ganinsa ta kau da kanta tamkar bata taɓa ganinsa ba. Gefe shi ma ya zauna, bai lura da ita ba. Dugusawa ya har ƙasa ya shiga gaida iyayensa mata waɗanda ke amsa masa cike da kulawa. Ummu ce ta ce, "Kabiru, waye za ka sa ya kai min ɗiyata Fatima wajen tela ya gwada ta? Ɗinkin les na wajen dinner nake so a yi mata. Saboda kar a zo ita bata da kayan da za ta sa, ina so ta shiga cikin kaya kamar yadda kowa zai shiga anjima." "Sai in kai ta ai. Ba wajen telan nan da ake kai su Afi yi musu ɗinki ba, ba matsala, sai in kai ta." "Eh, nan ne." "Ok to, ka shirya sai mu je ɗin." Kallon Fatima Ummu ta yi ta ce mata, "Ya kamata ki je gida ki shirya ki zo ya kai ki ko?" Jim kaɗan Fatima ta yi sannan ta ce cikin sanyin murya, "Ummu, ni ba na jin daɗi, da ma a yi min girma ɗaya da na Afnan. Idan ya so siket ɗin sai a ƙara min kamar inci 4 haka. Kin ga ba sai mun sha wahalar zuwa ba, kawai ki bar shi na hutashe shi." Tunda ta soma magana ya ji wani abu na yi masa yawo a sassan ilahirin jikinsa. Cikin dabara ya ɗago idanuwansa ya sauke a kanta, aiko idanuwansu suka haɗe waje ɗaya. Wurga masa harara ta yi sannan ta kau da kanta gefe da sauri. Shi kuwa gogan naku mutuwar tsugunna yi. Dan tun da yake da Fatima bai taɓa ganin ta ko da hoda ta shafa ba, ballantana kwalli da man baki. Kwalliyar ta amshi fuskarta sosai. Duk sai ya nemi nutsuwarsa da ke jikinsa ya rasa. Ƙoƙari yake yi ya ɗago idanuwansa su sake haɗuwa da na juna, amma ta ƙi ba shi damar hakan. Da ƙyar ya yunƙura ya miƙe, ya ja ƙafarsa ya fice a ɗakin ya nufi sashinsa. Ko da ya shiga ɗakinsa ya nemi nutsuwarsa ga baki ɗaya ya rasa. Fatima ke yi masa yawo a ƙwayar idanunsa. Lokaci ɗaya ya nemi nutsuwarsa ya rasa, babu abin da yake buƙata ya yi sozali da shi sama da Fatimarsa. "Ummu, bari in je gida in yi sallah, in sake wanka, in ɗora mana abinci ko?" Jinjina mata kai kawai Ummu ta yi tana murmushi. Fatima ma miƙewa ta yi, jama'ar ɗakin ta yi musu sallama sannan ta fice. A hanyar fita suka haɗe da Fauziya da Afnan. Sun dawo daga cikin gari, dukkansu sai da suka yi shock ganin Fatima. Take hassadar Fauziya ta bayyana ƙarara a fuskarta, ta kasa ɓoyewa ta ce, "Iye ƙawar, an fita a ƙangin bauta, gaskiya na taya ki murna." Ruwaninta Fatima ta yi tana murmushi ta ce, "Na gode sosai ƙawata." Ita dai Afnan wadda ta gaji murmushi kawai murmushi ta yi wa Fatima, yayin da Fauziya ta ci gaba da jifan Fatima da wani irin kallo wanda ya sa Fatima yin mamakin hakan, amma sai ta dake kawai bata ce komai ba. "Ashe haka kike da kyau ƙawata, ban sani ba, gaskiya kin haɗu sosai, gashi kin sha kwalliya abinki, Allah ya sa dai kin sa turaren nan, don cikon kwalliya sai da turare." "La wallahi kin gama na manta, tun da nake neman turare na mance da wanda kika bani. Gara da kika tuna min, idan an jima Allah ya kai mu zan shafa shi lokacin dinner." Takaici ne ya lulluɓe Fauziya jin cewa Fatima ba ta yi amfani da wannan turaren da ta bata ba. Amma haka ta daure ta danna zuciyarta ta ce, "Gaskiya kam ya kamata ƙawata ki yi amfani da wannan turaren. Bari in je gida in yi sallah in yi wanka. In na yi wankan ma sai in shafa turaren kawai in yi kwanciya ta. Aminiya ta, na gode sosai fa. Yawa gaskiya ya kamata ki rinka sa turare. Don turare kima yake jawa ɗiya mace." Fatima ta yi nisa, Bilkisu ta biyo ta tana kwala mata kira, cak ta tsaya. Har Bilkisu ta ƙaraso, "Wallahi tun ɗazun ke nake nema. Ina kika shiga haka?" Dariya Bilkisu ta kyalkyale da shi sannan ta ce, "Ina makale ina kallon drama ku a falo, gaskiya kin burge ni ƙawata. Haka nake son ki koya wa kanki jarumta da ƙarfin gwiwa. Malama sun gama cin ubana, watan cin ubansu ne su kuma ya kama yanzu. Ya yi daidai ta wajena, haka nake son ki kasance. Wai me tsakaninki da wa'incan 'yan biyun ne? Na ga ɗaya daga cikinsu tana shige miki. Ni fa tsoron mutanen nan nake ji Fatima, don Allah ki bi a hankali." Da baka faɗa ta Bilkisu ta yi, tana jinjina kai. Ta ce, "Kar ki damu, waɗannan ba su da wata matsala, suna da kirki sosai, babu abin da zai faru kin ji, bari in je in yi wanka shaf shaf in dawo." Ta kaɗa mata kai kawai ta juya cikin gida, ita kuma ta wuce nasu gida. Tana shiga ɗakinta ta shiga ta cire kayan jikinta, ta ciro waɗanda za ta canja kafin lokacin dinner, ta ciro turaren ta ɗora akan kayan da za ta saka, sannan ta faɗa toilet don ta yi wanka. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood